Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar, da fatan kuna lafiya. Ga cikakkun labaran duniyar da rahotanni. 'Yan bindiga sun kashe mutum ɗaya, sun sace bakwai a Zamfara. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari ƙaramar hukumar Bungudu na jihar Zamfara, inda suka kashe mutum ɗaya tare da kuma sace wasu guda bakwai. Wani mazaunin garin, Ishaq Bungudu, ya faɗa wa gidan talabijin na Channels cewa 'yan bindigar sun yi wa garin dirar mikiya ne da safiyar Litinin ɗin nan ɗauke da muggan makamai, inda suka yi ta harbi kan mai uwa da wabi har suka kashe mutum ɗaya nan take. Ya ce kuma an yi awon gaba da wasu mutum bakwai, ciki har da ɗan sarkin Bungudu Abdulrahman Hassan da wani tsohon jami'in asusun bunƙasa aikin gona a jihar, Alfred Abubakar Espada. Ishaq ya nuna damuwa kan ƙaruwar hare-hare a ƙaramar hukumar ta Bungudu, duk da cewa tana kusa da Gusau, babban birnin jihar. Ya buƙaci Gwamna Dauda Lawal ya taimaka wajen naɗa masu taimaka masa ta ɓangaren tsaro. Ana far mana kullum kulliyaumin, ba mu san wajen da za mu kai kukanmu ba, saboda gwamna bai naɗa masu taimaka masa ta ɓangaren tsaro ba tun bayan hawansa mulki. Ya kamata ya yi naɗe-naɗe domin mu san wanda za mu kira idan an kawo mana hari, in ji shi. Ƙaramar hukumar Bungudu yana da nisan kilomita 21 da Gusau, babban birnin jihar. Idan za a iya tunawa, a watan da ya gabata an kashe 'yan sanda huɗu a ƙaramar hukumar a wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai. Ga wani rahoton, masu iƙirarin jihadi sun kashe sojojin Nijar shida. Hukumomi a Nijar sun ce masu iƙirarin jihadi sun kashe sojojin ƙasar Nijar shida a wani faɗa da aka gwabza a yammacin ƙasar. Wata sanarwa dakarun tsaron ƙasar suka fitar ta ce maharan sun isa garin Sanam a kan babura, inda suka yi wa sojojin kwanton ɓauna. Garin Sanam na a yankin Tillaberi da ke iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso, wanda ya kasance yankin da ya fi fuskantar hare-hare. Rahotanni sun bayyana cewa ɓangaren masu iƙirarin jihadin an kashe mutum 10. A ranar 9 ga watan Agusta aka kashe wasu sojojin Nijar biyar a wani hari a yankin na Tillaberi, a cewar sojojin da suka hamɓarar da shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli. 'Yan ta'adda sun kashe mutane 13 a jihar Borno. Wasu mahara da ake zargin mayaƙa masu iƙirarin jihadi ne sun kashe mutane 13, ciki har da sojoji uku, a jihar Borno da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya, kamar yadda mayaƙan sa-kai da ke aiki da sojojin Najeriya suka bayyana a Lahadin da ta gabata. Rahotanni sun ce 'yan ta'addan sun kai wannan hari ne cikin talatinin daren Asabar zuwa wayewar garin Lahadi a kan wani sansani da ke Wulari, wani ƙauye da ke kusa da garin Konduga na jihar Borno. Ɗaya daga cikin jagororin 'yan sa-kan, Ibrahim Liman, ya ce 'yan ta'addan sun yi amfani da duhun dare da kuma na masara da ke gonakin da ake dab da yin girbi a wajen kai masu farmaki. Liman ya ce dakarun Najeriya sun tunkari 'yan ta'addan, inda aka yi mummunan ba-ta-kashi, lamarin da ya yi sanadin mutuwar sojoji uku. Wasu majiyoyi sun ce ko a yammacin Asabar sai da 'yan ta'adda suka yi wa wasu manoma ƙawanya yayin da suka aike a wata gona, inda suka kashe mutum 10 da ake aiki a cikin gonar. Ƙungiyar Boko Haram da takwararta ta ISWAP sun tsananta hare-hare a kan masu saran itace, manoma, masunta da 'yan gwangwan, suna mai zargin su da yi masu leƙen asiri. Aƙalla mutane 40,000 ne suka mutu sakamakon rikicin 'yan ta'adda da aka shafe shekaru 14 ana yi a Najeriya, rikicin da ya bazu zuwa maƙwabtanta Nijar, Kamaru da Chadi. Ga wani rahoton, gwamnonin Arewa maso tsakiya na shirin ɓullo da matakin shawo kan matsalar tsaro. Gwamnonin shiyyar Arewa maso tsakiyar Najeriya sun ce suna tunanin ɓullo da wata hanya na magance matsalar tsaro da ya dabaibaye yankin. Gwamnan jihar Filato, Caleb Mutfwang, shi ya bayyana haka lokacin da ya karɓi baƙuncin kwamitin Majalisar Wakilai da yake gudanar da bincike kan badakalar Naira tiriliyan 2.3 na kuɗaɗen asusun tallafawa jami'o'i TETFund a Jos a ƙarshen mako. Mutfwang ya faɗa wa kwamitin, wanda ya samu jagorancin Onyema Eden, cewa gwamnonin shiyyar za su yi magana da harshe ɗaya kan matsaloli da suke fuskanta, musamman rashin tsaro. Duk da cewa gwamnan bai yi wani ƙarin haske ba kan irin shirin da suke yi, ya ce shi da takwarorinsa za su tashi tsaye don ganin an samar da 'yan sandan jihohi. Ya kira ga Majalisar Wakilan Najeriya da su goyi bayan duk ƙudurori da aka kawo waɗanda suka danganci tsaro.
Jihohin arewa maso tsakiyar Najeriya sun ƙunshi Benue, Filato, Nasarawa, Nijar da kuma Kwara, inda shiyyar ta kasance ɗaya daga cikin wadda ke fama da matsalar tsaro a ƙasar. Rikicin manoma da makiyaya na cikin abubuwan da suke yi wa shiyyar babbar barazana. Ko a farkon watan nan an ruwaito kashe mutum 21 a wani hari da wasu suka kai a ƙauyukan jihar Filato. Ga wani rahoton, mutum 30 sun ɓata a zabtewar ƙasa a wurin haƙar ma'adanai a Myanmar. Aƙalla mutane 30 ne aka bayyana ɓacewarsu bayan zabtewar laka a wurin haƙar ma'adanai da ke arewacin Myanmar. Garin Hpakant mai tsaunuka da ke cikin jihar Kachin ne daga Myanmar ma'adanai nau'in jade da ya kasance mafi girma da riba a duniya. Ana kyautata zaton cewa yawancin waɗanda abin ya shafa 'yan ƙasar ne da ke aikin haƙo ma'adanai da ke gefen tsaunin, waɗanda akasari ke zama a cikin ramukan da aka yi watsi da su. Zabtewar ƙasa ya zama ruwan dare a yankin lokacin ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya mamaye Myanmar tsakanin watan Mayu da Oktoba. Aƙalla mutane 162 ne suka mutu sakamakon zabtewar ƙasa a wannan yanki a watan Yulin shekara ta 2020, yayin da wani hatsari a shekarar ta 2015 ya yi sanadiyyar mutuwar fiye da mutum 110. An dakatar da ayyukan haƙar ma'adanai saboda sakamakon ruwan sama da ake samu. Sai dai yawa daga cikin waɗanda abin ya rutsa da su a ranar Lahadin da ta gabata sun kasance masu tsintar ma'adanai. Ga wani rahoton, hari ta sama ya hallaka gwamman mutane a Habasha. Kafafen yaɗa labarai a yankin Amhara na Habasha sun rawaito cewa wani bam da jirgi mara matuƙi mallakin sojojin ƙasar ya harba ya hallaka aƙalla mutane 70. An rawaito cewa harin ta sama ya faɗa kan masu zanga-zanga waɗanda suka taru a garin Finote Selam don yin zanga-zangar adawa da shirin dakarun tarayyar ƙasar na shiga yankin. Sai dai BBC ba ta kai ga tabbatar da iƙirarin ba kuma babu wani martani daga gwamnatin ƙasar. An rawaito yin artabu tsakanin sojoji da wasu mayaƙa da ake kira Fano a faɗin yankin Amhara a baya-bayan nan. Mayaƙan sun ƙi ajiye makamansu, abin da ya janyo gwamnati tura sojoji domin a yaƙe su. Adadin waɗanda suka mutu a gobarar dajin Amurka ya kai 93. Hukumomin Hawaii na ƙara wa al'ummar jihar ƙwarin gwiwa bayan ƙaruwar waɗanda suka mutu da adadinsu ya kai 93 sakamakon mummunar wutar dajin da ta afkawa jihar. Masu bincike na ci gaba da kwashe toka da ɓaraguzan gini da motocin da suka ƙone a tsibirin Maui. A ɓangare guda kuma, wani rahoto da ba a tabbatar da shi ba ya ce yawancin mutanen tsibirin sun ce babu wanda ya yi musu gargaɗi a kan ɓullar wutar daji a yankinsu. Jami'an FBI na bincike kan kisan ɗan takarar shugaban ƙasa a Ecuador. Jami'an Hukumar Binciken Amurka ta FBI sun gana da 'yan sandan Ecuador da kuma masu gabatar da ƙara yayin da suka ƙaddamar da bincike a kan kisan da aka yi wa ɗan takarar shugaban ƙasar Fernando Villavicencio. Kawo yanzu an kama wasu 'yan ƙasar Colombia shida bisa zargin alaƙa da ƙungiyoyin 'yan daban ƙasar, inda kuma aka tuhume su da laifin kisan Mr. Villavicencio. Kisan da aka yi masa kwanaki kafin zaɓen ƙasar ya nuna yadda ake ƙara samun aikata muggan laifuka a ƙasar a shekarun baya-bayan nan da kuma safarar miyagun ƙwayoyi. Ga wani cikakken rahoton, za mu kai Bazoum kotu saboda cin amanar ƙasa, in ji sojojin Nijar. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun ce sun tattara isasshiyar shaidar da za a iya gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Mohamed a gaban kotu bisa laifin cin amanar ƙasa. Sun kuma tuhume shi da yi wa tsaron cikin gida da na wajen ƙasar zagon ƙasa. Kakakin sojojin Kanal Amadu Abdurrahmani ne ya bayyana haka a wani jawabi da yi a tashar talabijin ta ƙasar. Ana sa rai ƙungiyar Raya Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS za ta gudanar da wani taro ranar Litinin ɗin nan don ci gaba da matsa lamba ga sojojin da suka yi juyin mulki da su hau teburin tattaunawa. Haka ita ma Majalisar Tsaro da Tabbatar da Zaman Lafiya ta Tarayyar Afirka za ta yi taron don tattaunawa a kan rikicin. Sojojin na tsare da Bazoum da iyalansa a wani ɗaki na ƙarƙashin ƙasa a fadar gwamnati da ke birnin Yamai tun bayan hamɓarar da shi a ranar Lahadi 26 ga watan Yulin bana. Baya ga shugaban sojojin, sun kuma kama wasu daga cikin jigajigan gwamnatinsa da ma na jam'iyyarsa ta PNDS Tarayya.
Mai magana da yawun gwamnatin sojojin ya ce tuni sun riga ma sun tattara duk wasu bayanai da shaidun da suke buƙata domin gurfanar da Bazoum a gaban shari'a. A sanarwar, kakakin ya ce za su gurfanar da Bazoum tare da waɗanda ya kira masu haɗa baki da shi a cikin ƙasar da ma ƙetare a kan laifukan da suka zayyana saboda musayar bayanan da ya yi tsakaninsa da wasu 'yan ƙasashen waje da shugabannin ƙasashe da kuma shugabannin ƙungiyoyin ƙasashen duniya. Bayan karɓe mulki tare da rushe zaɓaɓɓiyar gwamnatin, tuni suka naɗa majalisar ministoci tare da yin biris da duk wani kira na neman sasanta rikicin da ta hanyar diflomasiyya daga ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO da sauran ƙasashe da hukumomi masu rajin kare dimokuraɗiyya na duniya. Wannan ya janyo suka ɗaga ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma da Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya biris da halin ko-in-kula tare da ƙara kankane iko da kuma riƙe hamɓararren shugaban da sojojin ke yi, ya sa ECOWAS ɗaukar matakai daban-daban kan lamarin, ciki har da sanya rundunar sojojin ko-ta-kwana cikin shiri domin ɗaukar matakin sojoji a yunƙurin mayar da gwamnatin dimokuraɗiyya. Sojojin Nijar sun amince su tattauna da ECOWAS. Wasu bayanai na nuni cewa sojojin Nijar a yanzu sun ɗan sassauta, inda suka nuna alamun yarda su tattauna da ECOWAS. A baya sojojin sun ma ƙi bayar da dama ga wata tawaga ta musamman da ECOWAS ta tura Nijar ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban mulkin soja na Najeriya, Janar Abdulsalami Abubakar, domin tattaunawa. A ranar Asabar, Majalisar Dokokin Ƙungiyar ta Ƙasashen Afirka ta Yamma ta ce za a tura wani kwamiti babban birnin Nijar ɗin na Niamey. Sai dai kuma ba a sanar da ainihin lokacin da za a tura kwamitin ba. Haka ma kuma a ranar Litinin ɗin nan ne kwamitin tsaro na Ƙungiyar Ƙasashen Afirka ta AU, ƙasashe 55, zai gana domin tattauna yanayin na Nijar. Ana ganin wannan wata alama ce ta nuni da damuwa kan wannan juyin mulki, wanda ya kasance na bakwai a tsakanin ƙasashen Afirka ta Yamma da Afirka ta Tsakiya a cikin shekaru 3. Wani abu da ke da ɗaukar hankali kan halin da nahiyar ke ciki dangane da juyin mulki da ake samu shi ne ba wai makomar Nijar kaɗai ba, wadda ƙasa ce mai arzikin sinadaran uranium da kuma kasancewar ƙawar ƙasashen Yamma a yaƙi da masu iƙirarin jihadi, akwai fargabar gogayya da ake samu da sauran manyan ƙasashen duniya abokan hamayyar Yamma domin samun tasiri a nahiyar. Ƙungiyar Tarayyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Tarayyar Turai dukkaninsu sun mara baya ga ECOWAS a duk matakin da za ta ɗauka na mayar da dimokuraɗiyya da kuma Shugaba Bazoum kan mulki. Ƙungiyoyin har ma da Amurka sun nuna damuwa game da lafiyar shugaban ƙasa kan halin da ake ciki saboda yadda yake tsare. A ranar Asabar ne wata tawaga ta shugabannin addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Bala Lau na ƙungiyar Izala ta je Yamai domin tattauna batun na Nijar. Tawagar, wadda ta samu ganawa da sabon firaministan da sojoji suka naɗa, Ali Mohamed Lamine Zeine, ta kuma samu ganawa da jagoran juyin mulkin wanda ya naɗa kansa sabon shugaban ƙasar, Janar Abdurrahman Tchiani. Bayanai sun nuni cewa tawagar ta shugabannin na ƙungiyar Izala ta je Nijar ɗin ne bisa izinin ƙungiyar ECOWAS da kuma shugabanta, wanda kuma shine shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, domin kwantar da hankalin ganin yadda lamarin ke neman haifar da tashin tashina saboda matakin sojin da ECOWAS ke cewa za ta ɗauka. Ganin yadda matakan da ECOWAS ta ɗauka na sanya wasu jerin takunkumai a kan Nijar ɗin ne neman haifar da tsama tsakanin ƙasashen biyu. Malaman sun nuna wa sojojin cewa wannan mataki ne na ƙungiya amma ba Najeriya ba, kamar yadda bayanai suka nuna. A makon da ya gabata ne Sheikh Bala Lau da 'yan tawagar tasu suka gana da Shugaba Tinubu a Abuja, inda bayanai suka ce a wannan zama ne aka tsara zuwa ganawa da shugabannin juyin mulkin na Nijar. ECOWAS ta jaddada cewa har yanzu dukkanin wata ƙofa ta sasanci rikicin na Nijar a buɗe take, kuma matakin soji zai ci gaba da kasancewa zaɓi na ƙarshe idan komai ya ci tura. Ministan harkokin waje na gwamnatin Nijar da sojojin suka hamɓarar, Hassoumi Massoudou, Ya ce matakin sojin da ECOWAS ke cewa za ta ɗauka a kan masu juyin mulki ba yaƙi ne a kan Nijar da 'yan ƙasar ba, matakin tabbatar da doka ne a kan waɗanda ya kira masu garkuwa da mutane da masu taimaka musu.